Bari ku ji in ƙara wayan muku da kai akan wani abu. Na so a ce nan gurin da yanda zan yi in sa a raba min shi gida biyu, nan rabin shi ne, nan kuma rabin allo ne, alƙala wanda za a ke zanawa da cak. In ba da haka zan dinga zana su ɗaya bayan ɗaya ba. Isu ba da kake gani a cikin su akwai wanda yake ganin ma lahirar ƙarya ce. Billahi lazi gani suke ƙarya ne, babu ita. Akwai a cikin su fa wanda ya fito yayi alwala haka. Yayi alwala ya komai yayi haka, Allahu akbar, ya Ubangiji so nake ka sa ni a wuta. Suna nan su suka fi yawa wanda da kansu suka roƙi Allah jahannama. To don haka imanin su ya riga ya kaɗe, imanin su ya gushe. Ba sa tsoron wani abin da zai je ya zo, saboda su sun zaɓi wuta. Sun zaɓi wuta, sun ce su 'yan wuta ne, a ƙyale su su shiga wuta. Amma in ba da kuma ka san ita da kake ganin rayuwa, ai jahannama kala kala ce. Akwai sa'ir, akwai lazza, akwai hutauma, akwai hawiya, akwai uwa uba jahannama, akwai kuma gunguman jahannama, duk ba su da tasu a ciki. Tasu tana nan special wance aka ware musu ita, wanda mu kanmu ba mu santa ba. Da tana nan ba wanda ya santa sai mai duka, saboda su irin wa'annan gaskiya wutar su ya kamata a ce ta daban ce, gagaruma ce, saboda zunubin su ya wuce inda ake tunani. An ɗauki ran ɗan adam ba a bakin komai ba. Kana tafiya kana fargaba. Nan nan idan zaka je Abuja ko Kaduna, ni dama ban taɓa zuwa ba, a fargaba kake. Gidanku idan ka fita nan da wata unguwa zaka je, a fargaba kake. Shagon mai sai da abinci idan zaka je, shi ma a fargaba yake. Me yasa ya zama a fargaba yake? Tsadar rayuwa ta mana yawa, talakawan mu suna cikin bala'i. Yau masifa abinda mutum zai ci ya zama kamar ɗawisu, ba zai ci ba. An sa lalle sai su su ne za su ci su ƙoshi. Yau ga bala'i ya kai bala'i, har malamin mu gashi nan bawan Allah an zo ana mai tozarci saboda ya faɗa muku gaskiya, 'ya'yan matsatsaku, 'ya'yan alewar fara, saboda ya faɗa muku gaskiya. To ba abokin yin ku bane ba. Kuma in Allah ya yarda, har in dai Qur'ani gaskiya ne ko kuma addu'a ita ma gaskiya ce, kuma roƙon Allah dar ne, duk sai kun gane Allah da girma yake. Yanda kuka taɓa wannan mutumin, baki na wallahi baya faɗuwa ƙasa banza. Na rantse da girman Allah, na rantse da girman Allah, yanda na kasa bacci da naga wannan abun, ba dama ba baccin suke yi ba, ba bacci suke yi ba. Me duk mutumin kuwa da ya zaɓi irin wannan gagarumar duniya a gabansa, ai ba zai iya bacci ba. Ya sa lalle sai ya zama wane. Kana can dan masifa, sai ka je ka gama tara ma abin da zaka tara, mai duka ya watsar da kai a ƙasa, ba lafiya, motsi ba ka iya yi. To kuma me taimaka amfani? Sai ka je ka gama tara, kana tafiya jirgin da kuke hawa. To tsaba fa masifa ma idan kuka duba, ba ma fa ƙaunar junansu suke ba. A junan nasu ma da suke haɗuwa su haɗa har an faɗa, a junan nasu ma da suke haɗuwa su kafa wannan uban haramcin, wasu kashe wasu suke a junansu, tsabar ba sa son ci gaban wasan. To sai kuma mu 'ya'yan fara da suka tsane mu, ai sai dai Allah.
Wannan sauke malami da ƙungiyar malamai ta yi, mun ji daɗi sosai sosai akan abin da ta yi. Haka kuke so ku ji mun ce? To ba za mu ce hakan ba. Wannan bai kyautu ba, ba daraja a cikin wannan lamarin. Ba a sani da haka ba, kuma ba za mu saba da haka ba. Kun gane, wannan kwata-kwata an nuna mana tsagwaron mu fito mu ma mai son zuciya ne, saboda wannan son zuciya ne tsabarsa aka zo aka nuna. Mu ma 'ya'yan zamani ne, bai kyauta a ce za a ringa yi mana abubuwan taka haye ba, ko muna ji muna gani kuma mu sa bakin mu mu shiru, mu yi magana a ce mun yi rashin kunya. Daga faɗar gaskiya sai cibi ya zama ƙari, shi kuma ƙari ya zama ƙaba. Ba mu ma fa muka fito duk mun iya wa'annan kwalmada kwalmadar, kawai shiru ne muke yi. To yanzu Allah ya kawo zamani, me yayi da za a sauke shi? Ba mu ga dalili ba, babu wani abu, ba wata cikakkiyar hujja. Kawai dan ya fito ya yi magana, wai duk a ƙasar nan wanda ya fito ya nuna zai yi gobe ba da bayan talaka shine tsinanne a rayuwa, shine wanda bai san me yake ba, sai a yota a kan shi a dinga wasu abubuwa ma na rashin tunani. Wannan ai rashin tunani ne. Lokaci ɗaya ai kamata yayi ma a bari sai an dan same shi da wata abu sai a kore shi, ba akan wannan abun ba. In akan wannan abun ne, ai mu mun san dan mu aka kore shi. To wannan bai kyautu ba, mu a da mana da shi, mu a da mana da shi, in dai ba su ake kuma a zo a yi ta ɗauki ba daɗi ba. Wannan ai ba daraja ba ce, bai kyautu ba wannan abun. Gwamnati ki sa baki a da wannan malami. Wannan abu da aka yi ba mutunci ba ne, ba daraja ba ce wallahi.
Rahama Sadau, ki haƙuri, za mu taɓa ɗan uwanki sanata, saboda mu ma ya taɓo namu. Sanata, a tunaninku wannan bawan Allah da kuka cire shi daga limanci yanzu ba shi da muryar da zai faɗa ne a ji? To albishirinku, yanzu yana da muryar ma da ta fita da ɗaukaka kuka ƙara mishi wannan abin da kuka yi mishi. Kuma ai abin da ya faɗa gaskiya ne, ba za a ci gaba da kashe mu ba ko kuma mu ci gaba da yin shiru. Sannan a hakan da kuke ganin cewa kun cire shi, ko yanzu bawan Allah nan ya tsine muku sai kun tafi Lakwaja a kafa. Saboda malami.